Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأزالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، وشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tumbin albarka. Wanda idan ba ku manta ba, a yau za mu tashi, jiya mun tsaya a aya ta 83, yau kuma za mu tashi a aya ta 84 don ci gaba da gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ka gyara mana. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mishi ɗaya Usman Bauchi tsawon rai, kuma Allah ya ƙara mishi lafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala muka ji a jiya a aya ta 83 alƙawarin da Allah zai subhanahu wa ta'ala ne da banu Isra'ila. Allah ce: la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum minkum min diyarihim summa aqrartum wa antum tashhadun. To Allah subhanahu wa ta'ala muka ji ce ya alƙawari da banu Isra'ila cewa kar su zubar da jinanansu kuma kar su fitar da ɗan uwansu daga gidajensu. Allah ce summa aqrartum, suka furta kuka ce kun ji za ku saba alƙawari ba. Allah ce wa antum tashhadun, ku kuma kuna masu shaida, kun furta, kuna gani, kun halarta a gaban ku aka faɗa muku gashi gashi. Amma Allah ce summa antum haula'i lagama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا يوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, sannan ku Yahudawa kuka koma kuka ci gaba da kashe kawunanku. Allah ce kuma wa tukhrijuna fariqan minkum min darihim, kuma kuka ci gaba da fitar da jama'a a cikin ku da gidajensu. Mutum yana cikin gidan shi ku zo ku fitar da shi. Allah ya ce tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakon juna bil ismi gurin saba mu Allah wal udwan da kuma gaba da kiyayya. Allah ya ce wa in ya tukum usara tufaduhum, idan ribatattu suka zo muku Allah ce tufaduhum, sai kuma ku fanshe su. Inji Allah subhanahu wataala. Allah ce bayan kun san cewa wa huwa muharramun alaikum ikhrajun, bayan an haramta muku fitar da su da gidajensu. Allah ce afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, shin yanzu kun imani da shashin littafi ku kafirce ma shashi? Allah ce fa ma jaza'u man yaf'al zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Allah ce mene sakamakon masu aikata wannan abin sun yi fitar da junansu da gidaje suka zo suka ci gaba da kashe kawunansu, minkum illa khizyun, Allah ce sai ya kunyata fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Allah ce kuma yawmul qiyamati, ranar alkiyama, yuradduna ila ashaddil azab, sai a koma da su a mai da su bisa ga tsananin azaba. Allah ce wa wallahi bi ghafilin amma ta'malun, sai ya cewa Allah ba mai barin su ba ne akan abin da suke aikatawa. Kasu ga cewa an gama a duniya, Allah ba zai kale su ba. To summa antum haula'i, wannan da aya sababin nuzul ɗinta, dalilin sauka wannan aya shine qala Qurtubi, Imam Qurtubi yace nazalat fi Qainuqa wa Banu Quraiza wa Banu Nadir wa Aus wa Hazraj. Imam Qurtubi yace wannan aya summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min darihim, to wannan aya dalilin saukanta shine Imam Qurtubi yace ta sauka ne akan Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Nadir da Banu Nadir da Aus da Hazraj, akan su ta sauka. Domin cewa ya ce Imam Qurtubi ya ce a garin Makka, ko in ce a cikin Yahudawa da ƙabilu masu wanda ake ganin su cewa maɗaukaka ne, Aus da Hazraj ne. To sai kuma akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa. To Banu Qainuqa suna gaba da Quraiza, su ma Banu Quraiza suna gaba da Qainuqa. Kaga ana yaƙi tsakani, ana gaba tsakani. To dama su akan abu ɗan kaɗan sai su fashe da yaƙi, kawai kuma sai suka afka da yaƙi. A wannan Banu Qainuqa su yaƙi Quraiza, Banu Quraiza su ma ɗin su yaƙi Qainuqa. To in suka shige za su yaƙi, sai Qainuqa su nemi taimakon Aus, Aus su taimaka musu mene don a yaƙi, su zo su taimaka musu. Su ma ɗin haka na Quraiza za su yaƙi sai su nemi taimakon Hazraj. Kowanne yana da wanda za su taimaka musu don a kare su. Sai kuma Banu Nadir, akwai su Banu Nadir can gefe su suke Banu Nadir, Su suna taimaka ma kowa, su taimaka ma wannan, su taimaka ma wannan ne, amma sun fi taimaka ma Hazraj ne, tunda su da Hazraj ikwan ne, yan uwa ne tare, to sun fi taimaka musu in za a yi yaƙi. Ka gani, to su wannan yaƙin da suke Allah ya hana su, amma kuma sun ƙi hannuwa. Yasa Allah ya ce to summa antum haula taqtuluna anfusakum. Allah sai saukar da wannan aya ya ce summa antum haula taqtuluna anfusakum. To a nan summa antum haula'i da Allah subhanahu wata'ala muka ji ya faɗa ya ce qala Qutabi, malam Qutabi ya ce taqdiruhu ya haula'i ake nufi, ana nufin cewa ya haula'i ne, cewa summa antum haula'i ake nufi, summa antum ya haula'i, sannan ku ya wa'annan mutanen da Allah ya alƙawari da ku a baya kar ku zubar da jinanan ku, kun zo yanzu kun ci gaba. Ya ce abin da ake nufi kenan, in ji malam Qutabi. Wa qala Zajjaj, malam Zajjaj ya ce haula ilai da Allah ce bi ma'ana allazina ake nufi, sannan ku allazina taqtuluna anfusakum, sannan ku waɗanda kuke kashe kawunan ku, to ana nufin cewa allazina ne, in ji malam Zajjaj. Malaman nahu kuma suka ce to a nan gurin haula'i ko mubtada, haula'i shine mubtada, wa antum kuma da Allah ce summa antum, antum ɗin nan huwa khabar, shine khabar, bi ma'ana dai abin da ake nufi summa haula'i antum taqtuluna anfusakum, sannan ku wa'annan mutanen kuka zo kuka ci gaba da kashe kawunan ku bayan kun ɗau alƙawari a gurin Allah cewa ba za ku yi ba, kuma yanzu kun zo kun saba alƙawari, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka. Allah ya ce to summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, sannan ku wa'annan Yahudawa kuka koma kuka ci gaba da kashe kawunan ku, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa tukhrijuna fariqan minkum min darihim, kuma kuna fitar da mutane a cikin ku da gidajensu. Mutane suna gidajensu, ku zo kuna fitar da su. Mutum yana gidan shi ne, ka zo ka fitar da shi a gida ya tashi, ba naka ba, me ya maka? Ba abin da ya maka, kuma ka fitar da shi da gida. Allah ya ce wa tukhrijuna fariqan minkum min darihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. To a nan tazaharuna da Allah subhanahu wa ta'ala ce tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, bi ma'ana ta ta'awun ake nufi, kuna masu taimakekeniya, ku taimaka ma wa'annan, wa'annan su taimaka ma wa'annan, amma ba don komai suke yi ba, ta'awanuna alaihim bil ismi wal udwan ake nufi, amma dai tazahuruna ake nufi, kuna taimako gare su bil ismi wal udwan. Haka ahlul Makka, ƴan Makka su da suka zo nan tazahuruna sai suke karanta ta da shadda, sai su ce mene tazahuruna alaihim, sai su ce summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Su da tazahuruna sai su mata shadda, sai su ce tazahuruna, ba tazahuruna yadda muka saba ba. Waƙa a kufiyun, su kuma 'yan Kufawa in sun zo nan sai su ce tazahuruna, kamar yadda mu ma muke karantawa kina. Summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa in yatukum usara tufaduhum. Su da tazaharuna suke karanta 'yan Kufawa yadda mu ma muke karanta. To shi a nan gurin da malam Qatada ya zo, shi sai nashi daban, shi sai bai mata shadda ba, bai mata kisra ba, mata wani abu ko shi sai mata sukun ne ɗaure ta, ya ce tasharuna, ya ce summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazharuna alaihim bil ismi wal udwan. Shi a tazharuna kai ya karanta ta, shi malam Qatada kina. To dai duk waɗannan saɓanin kira mu ji cewa wani ya karanta da wani ya karanta da kaza, to dukan su kullu raji'un ila ma'anan ta'awanuna ne. Duk waɗannan ma'anan Yana komawa ne bisa ga cewa ana nufin dai ta'awanu ne, kuna taimakeke ne ake nufi, ana nufin ta'awanu ne. To za ku ji muna yawan kawo saɓani malamai akan kira'o'i. Waje wani ya karanta da kaza, wani ya karanta da kaza, wani kira amma zai ka ji cewa kamar ba za ka iya yin shi ba. To muna kawo wannan ne saboda faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf faqra'u ma tayassara minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alqur'ani Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ne bisa ga harufa bakwai. To a wannan harufa bakwai din ana nufin cewa ƙira'o'i da irin cewa saɓanin malamai irin wannan, wani ya karanta da kaza, wani a ce ya karanta da kaza, wani ya karanta da kaza. To irin wannan har irin su kwara bakwai kan haka aka saukar da alƙur'ani. Saboda haka manzon Allah ya ce to a wayannan bakwan duk wanda ka karanta a ciki kada a sabta ka dace a kai. Wannan goyo an waito da Ubay bin Ka'ab ya ce anna Jibril atalin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna Allah ya'muruka an taqra ummataka alquran ala harf. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأل الله معافاته ومغفرته فإن أمتي لا تطيق ذلك. Mala'ika Jibril ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala yana mai umurtanka an taqra ummataka alquran ala harf, ka karantar da al'ummanka jama'anka alqur'ani bisa ga harafi ɗaya, ba harafi biyu ba, ba uku ba, harafi ɗaya. Kan cewa meye ana nufin cewa a ƙira'a ɗaya akan kaza shi ɗin ba wani ƙari, to akan shi kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina neman gafaran Ubangiji da rangwamansa, domin al'umma na ba za su iya dorewa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne a bisa ga al'umma masu yawa. Akwai Yarabawa, akwai Turawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai waɗanda wasu harafin su a yaran su ba za su iya furta shi ba, kuma za su karanta Alƙur'ani. Kawai bai rabe ba zai iya faɗan maka ɗa'a ba, ɗa ya ce ɗa sai ya ce maka ta, ko me za ka mishi ba zai iya ce maka ɗa ba, sai dai ya ce maka ta. To yanzu da a ce a ɗa ko ina ɗa ɗa za a dinga cewa, to kaga a zai a ce ba zai karanta Alƙur'ani ba kenan akan in an ce haka. Kamar wala ɗa irin ya ɗiru bi jinahi, shi ya ce ne wala ta irin ya tiru bi jinahi, saboda ba zai iya faɗan ɗa'un ba. To kaga irin waɗannan abubuwan a ce shi ma ɗin to su bakwai irin su ake magana a nan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce haka a irin waɗannan lafaza Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani to zan akan ɗaya. Sai manzon Allah ya ce ina neman gafaran Ubangiji, al'umma na ba za su iya ba har yanzu a ce akan biyu, akan ɗaya kawai. Fada a saniyatan sai zo mishi zuwa na biyu faƙala inna Allah ya amuka an taqra ummataka alquran to yanzu ala harfain. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka ka karantar da al'ummanka alqur'ani yanzu to bisa ga harfa biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara roƙon Ubangiji ya ce as'alullah ma'afatihi wa maghfiratihi fa inna ummati la tadiqu zalik. Manzon Allah ce ina neman gafaran Ubangiji da rangwamen sa, al'umma na ba za su iya ba. A ce yanzu kuma haka fi irin waɗannan abubuwan a ce ga in kaza to ga wata ba su iya ba. Wasu su iyakan waɗannan biyun za su iya, shi kaɗai ne za su iya, to kuma wasu su ma ba za su iya yin shi ba, wasu can wanda ban za su iya. To sai manzon Allah ya ƙara roƙon Ubangiji, Allah yana neman gafaran su magfiratihi fa inna ummati la tadiqu zalik, al'umma na Allah za su iya ba. Fa za a salisatan mala'ika Jibril ya zo mishi zuwa na uku faƙala sai ce inna Allah ya muka an taqra ummataka alquran ala salas ahruf. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka karanta ma al'ummanka alqur'ani bisa ga harafi uku. Manzon Allah da ya ƙara neman gafaran Ubangiji bisa ga cewa yayi kaɗan a ce bisa ga harfa uku. Haka haka yana zuwa mishi, yana zuwa mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da mala'ika Jibril ya zo mishi su bakwai. Faqala inna Allah ya'muruka an taqra ummataka alquran ala sab'ati ahruf fa ayyuma harfin qara'u alaihi faqad asab. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril da ya faɗa mishi ya ce to yanzu harfa bakwai Allah subhanahu wataala ya ce ai to wa'annan kawai za su iya yin kaza, Su ce kaza, su ce kaza. To duk a wannan harufan bakwai duk wanda suka ya dace. Kada ka ji an ce bakwai, kai ma ka ga cewa ka san biyu, baka san suka maka ce za ka yi na ƙirƙire-ƙirƙiren ko an canza shi kuma abin da baka ba. In dai malamai suka ittifaki akan za ka iya wannan, kaga shi kenan. Amma ko aka ji kai akwai ɗan ƙira'an haka haka, aka tambayi malamai suka ce a'a, to kaga shi kenan, ka sa mu Allah. Amma ko in suka ce yayi, to kaga shi kenan, kada ka sabta kai ma ɗin ka dace akan wannan ƙira'a da kai. Saboda haka abin da ake nufi kenan, kar ka ji wani ya yi irin wata ƙira'a ko wata irin lafazin yadda kai baka saba da shi ba. Saboda haka kar ka ce mishi ai nashi baka ba ne, naka ne kaza. Saboda haka baka ake yi ba. In ka ji nashi, to ita ma fa haka Allah ya saukar da nashi, kai ma naka haka Allah ya saukar da ita. Saboda haka kakka nuna mun cewa nashi da kai bambanci ko akwai wani ma an mushkila a nashi, naka ne, to a'a, dukan su haka Allah ya saukar da su. Sannan wa fil hadis, a cikin wani hadisin wa Tirmidhi ya rawaito cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ya Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mala'ika Jibril, inni bu'istu ila ummatin ummiyatin minhum al-ajuz wa shaykh al-kabir wal gulam wal jariyatu wa rajul allazi la yaqra'u kitaban qaddu. فقال لي يا محمد إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mala'ika Jibril, lallai ni an aiko ni bisa ga al'ummai daban-daban. Akwai tsohuwa wanda ta tsufa ba za ta iya furta wani harafin ba. Akwai yaro wanda shi za a koya mishi ne tun yana yaro, wasu harufan ba zai iya yi ba. Akwai kuma mutumin da cewa shi bai taɓa ma yin karatu ba kwata-kwata, sai aka sa shi a makaranta. To ta yaya za a yi kuma? Sai mala'ika Jibril ya ce, ai ya Rasulullahi, an saukar da wannan alƙur'ani ne bisa ga haruffa bakwai. To a wannan haruffa bakwai ɗin su karanta shi, to a duk wanda suka karanta sun dace fa, kada a samu sun dace akan wannan. Ba wani zai ce baka wani shi haka aka saukar da shi. Saboda haka in ka ji wani akwai bambanci naka, to ka gane cewa naka daban nashi daban kina. Ƙira'an da bi da akwai bambanci da irin naka. Saboda haka kowanne dai yana nuna cewa daidai kake, haka Allah ya saukar da ita. Wani Umar, an rawaito daga Sayyidina Umar ƙala ya ce, sami'tu Hisham ya ƙara suratul Furqan. An rawaito daga Sayyidina Umar ya ce wata rana ya ji Hisham lokacin da ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, sai yana kan suratul Furqan. Amma suratul Furqan din da yake karantawa ba irin yadda manzon Allah ya faɗa musu ya karanta masa Sayyidina Umar ba ne, shi yadda manzon Allah ya karanta mishi daban. Sai dai shi kuma yana karanta wani irin inda ba manzon Allah ya mishi ba. Sai Sayyidina Umar ya ce, wannan shi Hisham me yake nufi? Ya so yana sallah ne ya caccakuɓo shi, sai dai ƙala shi gaba. Sai da Hisham ya yi da sallah, sai Sayyidina Umar ya ci kwikwiyo shi, ɗaga shi, kawai shi gaban manzon Allah ya dire shi. Sai ya Rasulullahi, Hisham na ji shi yana karanta suratul Furqan, ba na ka karanta mun ba. Shi Sayyidina Umar yana gan cewa kila wanda shi yake yi ba akan daidai yake ba, wanda manzon Allah ya mishi ne koi, shi ne koi na daidai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mishi, ai ya Umar, arsilhu yaqra, kale shi ya karanta. Faqra Hisham, sai Hisham ya karanta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qra. Manzon Allah ya ce mu Sayyidina Umar, kai ma din karanta naka. Sayyidina Umar yana karantawa, sai manzon Allah ya ce haka za unzilat, yanda ya karanta nan haka aka saukar da ita, kai ma yanda ka karanta haka aka saukar da ita, duk da ka ji bambanci, to kowanne haka aka saukar da shi. Kakka ji wani ka ce ai ba ka ba ne, kawai naka ne dai kawai cikakke, ko ka ce ai wara shi ne kawai haka Allah ya saukar, ko ka ce ai kawai Hafsu ne. A'a, duk wanda kai haka Allah ya saukar da su. Saboda haka ba wani magana ko canji. Saboda haka shi ma ɗin ana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kale shi ya karanta, ya karanta ko manzon Allah ya ce aka saukar, kai ma naka da ka karanta duka haka Allah subhanahu wataala ya saukar da kowace, ba wani bambanci, wai a ce nashi ba daidai ba. Saboda haka Malam ce sai ga mun na yawan kawo sabanin malamai akan qira'o'a saboda magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ci gaba da ce mana tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna masu taimaka, kuna taimakon su bil ismi gurin saba ma Allah, wal udwan da kuma gaba. Allah ce wa in yatukum usara tufadu. Allah ya ce wa in yatukum usara, to a nan usara wal ma'ana dai jamu asir ne, jam'i ne na asir, bi ma'ana ma'asur, ana nufin cewa ribatattu, kamar yadda Muhammadu Badamasi ya faɗa a cikin littafinsa Badamasi, Allah ka ji kan malamanmu na zure suke kiranta da cewa badandama na kawai ne ko kuma badandama na ka karanta. To ya ce cewa a ce zunubi kai ya da dole da lakda ada a zamanin muhlati lafi wa shirda yunadi bizullin ya zawal badal walida ala babikum abdu gaskaliya da horon bisalwa ne muke bi makada. Malam Muhammad al-Badamasi ya ce asiru zunubin, ni mai ribataccen zunubi ne. To a nan gurin dai mahallin shayi ɗin shi ne asiru ɗin nan. To shi sai bai ce usara ba, ka gani shi da bai ce usara ba, dama ai mun ce jam'i ne na asir, dama jam'i ne, shi ya ce asir ɗin asiru, sai bai ce usara ɗin ba, domin ai jam'i ne na asir. Allah ya ce to in ya tukum usara, idan ribatattu suka zo muku, Allah ya ce tufaduhum, sai ku fansho su. A nan tufaduhum, to tufaduhum yadda dai muka kiranta shi muka saba shine kama kaza Hamza wa Nafi wa Kisa, shine yanda Hamza ya saba yake karantawa da Nafi da Kisa'i, haka suke karantawa tufaduhum. Wal baqun, sogon kuma malamai su sun karanta da cewa taftuhum, suka ce wa in yatukum usara taftuhum, cewa summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim بالعسم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفدوهم. Haka sauran malamai suke karanta, amma Hamza da Nafi da Kisa'i su tufaduhum suke cewa. Wa yuqalu, to a nan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce tufaduhum, to akan ce fadahu, fadahu wa fadahu ana da nufin cewa ka ba da abu don ka anso wani naka, za ka iya cewa fadahu da fadahu, kamar yadda Abbas ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fadaitu nafsi wa fadaitu aqili, ya ce na fanshi kaina. To fadahu shi ma na nufin cewa fansowa ne, fadaitu da cewa tabtuhum duka dai ana nufin cewa fansowa ne. To a nan gurin da Allah subhanahu wataala muka ji cewa alƙawarin da Allah subhanahu wataala sai da su malamai nan suka wawwaga duka wannan alƙawarin, suka ce to mun ji Allah ya ce sun mu antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrujuna fariqan minkum min dari, ku wa'annan Yahudawan da Allah ya alƙawari da ku, to shin wasu alƙawarra ne? Tunda mun ji mun wuce, to wasu alƙawarra ne? Malamai sai suka ce ai wa'annan alƙawaran da Allah ya da su, suka ce qala ulama tawkul qatl, barin kisa tsakaninsu Allah ya hana su, amma sun ƙi daina. Allah ya hana su amma sun ƙi. Tawkul ikhraj anfusihim, barin fitar da kawunansu da gidaje. Mutum yana zaune a gida, ba haya yake yi ba, ba kai ka gina mishi ka ce awo ba, a'a ya dan zo na iya kwanaki, a'a ko ya gina shi ne shi ya mallaka, ya gina da nashi kuɗin, kuma ka je ka fitar da shi. Allah ya hana su wannan, sun ƙi hannuwa kuma sun ci gaba. Kaga sun saba ma wannan Allah subhanahu wataala. Na uku kuma tokul muzaharati bi ma'ana mu'awana, barin taimakekeniya tsakanin juna, ba taimako normal ba, a'a taimako dan gaba ko dan yaƙi. Ba wani abun suka kasa ɗauka ba suka taimaka musu, ba dan wani Ɗaukaka ko addinin Allah ko dai su dai wani abin su ɗaukaka, ko suna neman wani girma ne, suna so su samu wani ɗan abin kasuwa, to sai kuka taimaka musu akan samun wannan abin. Kun ga kun yi fi sabilillahi kenan, kuka haɗa fi sabilillahi. A'a, ba wannan ba, kawai ku taimaka musu don ku ga an yaƙi. Na masu haka suke, kawai yaƙi su ga an yaƙi su shi ne za su ji daɗi. Allah sai ce kuma kun zo kuna yin wannan kuma bayan Allah ya hana ku, inda Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da fida'u asarihim, fanso ƴan uwansu in an je yaƙi fa. Amma an je yaƙi ne, alal misali yanzu sai ƙabilun nan suka kada wa'annan ƙabilun, aka kashe manyan, to sauran me za su yi? Ba guduwa ba? To wasu kuma me za su yi? Wasu ai tsayawa za su yi, ko sun yi saranda. To waɗanda suka tsaya nan aka ƙuƙƙulle su, aka tafi da su. To ku kuma Allah sai ce to in an tafi muku da su, sai ku ku je ku fansho su, ku haɗa kuɗi waɗanda suka gudu da su waɗanda ba su ji yaƙin ba, ku ba to ta kuɗi ku faffanso su in an ji yaƙi kenan. Ko kuma na abokan gaba, an je yaƙi ne aka kashe abokan gaban, sai aka ɗibo wani ƙullewan wanda suka tsaya raguwan su aka tafi da su, aka raba mu kowa, sai su zo amsan ƴan uwansu, sai a ce kowa ya zo da wayannan wanda aka bashi, kowa ya zo da shi, sai a ware kuɗi da a fanso su, kowa ya koma garinsu. Abin da ake nufi kenan. Allah ya umarce su da wannan, shi kaɗai suke yi. Saboda haka wa'annan abubuwan ƙwara hudun da muka ji, a cikinsu akwai wa'anda in an tambaye su su ba da hujja, wasu kuma ba ma hujja. Kamar wannan dawo asari suna da hujja. In an ce wai ku me yasa kuke fanso ƴan uwanku, sai su ce Allah ya umarce su, Allah ya ce su yi, sai sun ganin sun bi umarnin Allah. To yaƙi da Allah ya ce tarkul qatali, to shi me yasa kuke yi? Sai su ce ai dan kada wa'ancan su ga cewa ba su da ƙarfi ne, ko su sha cewa su ba su da girma. Ai Allah da ya ce kasi sun saba kuma. To shi kuma me yasa kuke fitar da junanku da gidaje? Ba hujja, ba su san me za su ce ba. Shugu da bakin su ke yi, sun san me za su ce? Ba su sani ba. Saboda haka Allah ya hana su, kuma sun zo sun ci gaba. To kaga Allah ya hana su. To wasu suna da hujja, wasu kuma ba ma hujja. Akwai wanda Allah ya ce shi Allah, akwai kuma wanda Allah ya ce shi ba. Saboda haka Allah akwai wanda ya hana su, akwai wanda ya ce shi. To wanda Allah subhanahu wataala ya umarce su nan da shi, duk wanda Allah ya ce su bari fa su bari ba, wanda Allah ya ce shi shi suka yi. Kuma shi ma din suna yi ne saboda junansu fa suka yi, ba don Allah ya ce ba ne. Su kawai sun yi ne saboda junansu, saboda cewa waɗannan suna taimaka musu. To in ba su fanso su ba, ba za su ƙara taimaka musu ba. Kaga don haka fa suke yi su. Saboda haka kuma Allah ya hana su yin wannan abu. Za ka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk bayan wannan abubuwa da suke yi, Allah ya ce tufaduhum, kuna zuwa kuna fanso ƴan uwanku. Allah ya ce hu muharramun alaikum ikhrajun. Kuma bayan an hana ku, an haramta ku bisa ga fitar da junanku da gidaje. Huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, an hana ku fitar da juna da gidaje. Allah ya ce ah, to yanzu afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu kun imani da shashin littafin, kun kafirce mu shashi kenan. Kun imani da cewa Allah ya ce ku fanso ƴan uwanku, kun kafirce ma yaƙin da Allah ya ce ku kuma kun yi. Allah ce yanzu kun imani da shashi, kun kafirce ma shashi kenan. Allah ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum. Me ya sakamakon mai aikata haka a cikin ku? Kawai dai sakamakon shi shine zai kunyata layatar duniya, a rayuwar duniya. Allah kuma ya ce yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ba kun gama ba, to a ranar alkiyama kuma yuradduna, za a koma, za a maida su bisa ga tsananin azaba, koma da su cikin azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah kuma bai bari ba ne akan abin kuke aikata. Kar ku ga cewa kun gama zaman ku na duniya to Allah zai kare ku ne. To kaga da yanzu ba la da fa kafir ya ci banza. Domin akwai kafirin da ya fi musulmi dukiya, ya dukiya. Akwai kafirin da kila ma miliyoniya ne shi, zai hau abin da zai gina gidan da mu'mini, cikakken mu'mini bai isa ya gina shi ba. Yawon motan da musulmi bai isa ba, mu'mini ma bai isa ba. Amma da a ce Allah zai mishi wannan, kuma a ce babu lahira, to kaga ya ci banza kenan. A ce yana mutuwa shi kenan, ya ji daɗi a nan kenan, ya ce zai ji a can kenan. Amma sai Allah subhanahu wataala bai ba shi komai ba, A duniya sai ya bashi, sai a lahira kuma Allah ya ce to ka bi shi shiga aljanna, kai da ba a baka anan ba. Kuma akwai musulman da Allah zai bashi dukiyan a duniya, ya dukiyan kuma ya ba Allah, ya ba Allah, kuma Allah ya bashi dukiyan kuma a je lahira kuma ya shiga aljanna. Akwai su da yawa, amin. Kuma akwai waɗanda ba su da shin kuma a je lahira kuma su samu rabo a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk wanda suke haka yawmul qiyamati wa dunya ila ashaddil azab, ana alkiyama kuma za a maida su bisa ga tsananin azaba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Saboda haka Allah ba mai bari bane fa akan abin da kuke aikatawa. Kar ku sha cewa Allah zai kale ku ne kun gama ko, to Allah ba zai kale ku ba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Za ku gama a ƙarshe gunwa za ku koma wurin Allah Ubangiji za ku koma. Dama Allah nan ya baku ne a duniya ka gama ya ga cewa alƙawarin da kuka yi da shi zai gan shi. To in kan bi ka ba alƙawarin Allah sai ka shiga aljanna, in ka saba ma alƙawarin nan ko sai ka shiga cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana za a tina musu kitab. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa amma bismillah.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa allazina atayna, Allah subhanahu wataala ya ce ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirati fala yukhaffafu anhum al'azab wala hum yunsarun, wala hum yunsarun. To Allah ya ce su duk waɗanda suka siya duniya bil akhirati suka ba da lahira, ga fa lahira nan sun san cewa a lahira Allah zai musu azaba in ba su bi shi ba, suka haƙura da ita lahiran, suka ɗauke ta suka ba da ita, suka siyar, suka samu duniya, suka ansa duniya, suka ce su za su siya duniya ne, suka ba da lahira suka siya duniya. To Allah ce to waɗanda suka yi haka Allah zai saka musu da abin da suka yi haka. To fala yakhafafu anhum al'azab, Allah fa ba zai sauƙaƙa musu azaba ba. Suna ji suna gani, sun san cewa gashi gashi ranar lahira, duka suka koyi suka gwammace su siyar, suka siyar da lahira bil hayati duniya, suka amsa rayuwar duniya. Lokacin sallah yayi su ƙi, lokacin ambatan Allah su ƙi. A kaga ba su tana da lahira ba cewa in ba su yi wani abun fa ba za su shiga cikin wuta. Duk sai suka siyar da lahira, kawai sai suka siyar lahira, suka amsa lahira, suka amsa duniya. Su duniya ne, suna tunanin kasuwa, suna can kasuwa lokacin sallah har ya wuce suna can kasuwa. Me sun ansa duniya kenan. Lahira kuma lokacin da za a yi sallah su bar shi sun sayar da shi. Allah ya ce to wa'annan fala yakhaffafu anhum al'azab, Allah ba zai sassauta musu azaba ba, kuma wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Wai a ce to wai wani zai zo ya taimake su, ko a ce za a cece su, ba a yi wannan da su ba. Allah ce wallahi hum yunsarun, ba za a taimake su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta gwada ce mana wai tsatana musu kitabu wa qaffana min ba'dihi bi rusul. Ya gamma bismillah.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa وإذ آتينا موسى ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده برسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس فكلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Allah ya ce walaqad ataina Musa alkitab, bayan da muka ba Annabi Musa littafi, wa qaffaina min ba'dihi bi rusul, muka biyo da bayan shi bi rusul da manzanni. Haka haka bayan Annabi Musa mu zo da wannan ajajjere, haka haka Allah ya ce bi rusul da manzanni muke zuwa da su. To anan gurin waƙafaina da Allah ya ce bi ma'ana ma'khuzun min atba'il kafani huwa wa huwa ma'akhirul uniki kama qala taqul al-arab istaqfaituhu idza ita min khalfi.
To a nan waƙafaina da Allah ya ce, ana nufin cewa Allah ya sa annabawa bayan Annabi Musa. A jejjere bayan Annabi Musa sai wannan annabin, daga wannan sai wannan. Haka ake nufi. Shine kamar misali Laraba da suke cewa ka biyo shi ta baya. Idan ka mutum ta baya ya gama abin da zai ba kai za ka ɗauka ba, za ka ɗauka saboda mene? Ka biyo shi har yayi abin da zai kai kuma ka ɗauka da naka. Shine kafa min atba'il kafa ta bayan ƙeya. To daga nan ne uniki min atba'il kafa kafa Allah sai ce waqafaina. Daga nan ne Allah ya ce waqafaina min ba'dihi bi rusul. To muka bibbiyo da shi bayan shi da manzanni haka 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 haka, yana zuwa da manzanni inji Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan ne aka samu haka. Wa man musulmi ya kafiyar ta shi'ir, daga shi ne aka samu cewa kafiyan waƙa abin da duk take ƙarshe. Wannan harafin farko ina kaiwa ƙarshe akwai wanda ke bibiye da shi ma zai take nashi. Kamar hamziya, ita dukkanta da hamza duka duka ta ƙare. To kaga wannan duka da hamza da ta ƙare, to da shi to yanzu ba yana babban na farko ba ne, ya bi na farko ya ga cewa da hamza, shi ma na biyu zai bi shi da hamza haka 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 haka. Kaga shine aka samu cewa kafiya. Allah sai ce to waqafaina min ba'dihi bi rusul, muka biyo bayan Annabi Musa da annabawa haka haka daidai da dai bi rusul da manzanni kenan. Domin cewa dukkanin annabin da ya zo ba da Musa fa innahu ja'a bi isbat at-taura. Duk annabin da ya zo bayan annabin Musa ya zo ne don tabbatar da at-taura har zuwa ga annabi Isa. Shi kuma annabi Isa sai ɗaura shi kuma Injila. Ka gani ba su zo suna mene, suna ta gaskata littafin shi da kuma tabbatar da karanta ta haka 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 haka. To Allah ya ce to waqafaina min ba'dihi bi rusul. Misali shine faɗin Allah ta'ala da ya ce walaqad arsalna rusulina tatara. Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce summa arsalna rusulina tatara. To muka aiko da manzanninmu tatara a jajjere. To shi ma waqafaina yana nuna haka ne a jajjere, bayan wannan sai wani, da wannan sai wannan, inji Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce a ci gaba da ce mana kuma wa ataina Isa wani Maryama laqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi rusul. Muka biyo da annabawa bayan shi, kuma Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Kuma sannan muka ba annabi Isa dan Maryama littattafai. To a nan wanda Allah subhanahu wataala ya ce albayyinat ana nufin cewa alhujjaji, hujjoji ne wadda lalata, kuma dai hujjoji ake nufi a nan gurin. Abin da ake nufi kenan albayyinat ake nufi hujjoji kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wayannan hujjojin na annabi Isa domin hujjoji nashi a cikin dai suratul Ma'ida, in mun zo insha Allah za mu ji inda Allah yake cewa wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nas fil mahdi wa kala wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa iz takhluqu min ad-dayri ka ayati ad-dayri bi izni fatanfukhu fiha fatakunu dayran bi izni wa tubri'u al-akma wal abrasa bi izni wa iz tukhrijul mauta bi izni wa iz kafafta bani isra'ila an wa iz تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa muka Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, yayin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya annabi Isa dan Maryama, uskur ni'mati alayka, ka tuna ni'ima na da na are ka, ko ala walidatika, kuma da mahaifiyarka. Allah ce is ayyatuka bi ruhil qudus, na karfafe ka bi ruhil qudus, da numfashin tsarki. Allah ce tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana magana da mutane fil mahdi tun kana tsumman goyo. Kuma shi annabi Isa tun yana tsumman goyo ya magana, kuma ba mahaifiyar shi kawai ta ji ba, kowa da ke gurin sai da ya ji maganar shi, kuma yana tsumman goyo. Kaga annabi Isa kenan. Domin shi annabi Isa mun ji cewa mahaifiyar shi ta ce na Maryam, duk ta kasance ta ce wanda mahaifiyarta ta roƙa Allah cewa in Allah ya ba ta ‘ya ta ɗa namiji to za ta tashi a masallaci, ya dinga aikin masallaci. Kuma mahaifinta shine Imrana. Sai in mun zo suratul Ali Imran ta za mu ji bayani akan haka. Na mahaifinta shine Imrana. To shi ma ya roƙa Allah hakan.
Amma sai Allah subhanahu wataala ya bata ta mace. Allah, amma duk da haka tunda ta alƙawari sai da ta sa ita Maryam a masallaci, tana aikin masallaci, ita ce sharan masallaci, ta goge masallaci, ta yi menene, duk ita take yin wannan aikin. To wannan aikin da take yi na masallaci da hidiman masallaci, to ko ana cikin haka kawai sai wata rana ta ganta da ciki, ta ji motsi a cikinta. Sai ta yi ta mamaki, to ta yaya hakan abin ya faru? Kawai Allah ne ya hura ɗan a cikin. Ta yi tunani tun daga nan ko an ganta cewa tana share masallaci, ba inda take zuwa daga masallaci sai masallaci kawai, tana gama kuma shikenan. Sai ita ma kawai ta fara kokonto. Ai daga nan bata samu ta zama ba, ta hanya kawai sai daji. Tana zuwa daji ta zo na abin da ta yi ta nadama. Ta ce mutu qabla haza, ta ce ya wailata mutu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ta ni da na mutu qabla haza, ni kafin ma in yi haka. Ta ta nadama, ita da ta mutu. Kawai Allah ne ya huga shi, ana ganin ta ita mai hidiman masallaci, kuma kawai a ganta da ciki, kuma ita bata aure ba, ta ba tare da kuma kawai tare ciki. Ta yi ta mamaki. Kawai tana cikin wannan firgita na tsorata, sai ta ji murya ta kasanta, aka ce mata kai ta damu, kai kai kai. To da ta ji muryar nan lokacin da ta ce mutu qabla haza kuntu nasiyan mansiya, fanadaha min tatiha min tataha Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlat tusaqitu alayki rutban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tara inna min al-bashar ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya. Haka Nana Maryam ta ji. Kawai sai ta zama murya ta kasanta, ana magana, ana cewa kar ta damu, ta saki fuskanta, ta ci ta sha, ta girgiza wannan bishiyan har ta ga dabino ya sauko. Kawai ko ta girgiza sai ga dabino sun sauko. Ka ce kuli wa shiga biyo kargi aina, ki ci ki sha, saki fuska kar ki nuna wani damuwa. Ta ci ko ta ci ta sha, hankalin ta kwanta, ta fito abin ta kawai ta ci gaba wani tsoro tsoro. Tana fita ko sai ta haɗu da Annabi Zakariya. A a a a a Annabi Zakariya ko yana ganin ta. Dama wanda ya mata wannan magana ya ce za ta haife shi, ko kuma sai ta haife shi. Da Annabi Isa ta riƙo hannu kawai sai Annabi Zakariya ya ganta, sai ce qala ya Maryam, qala ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhti Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Fa asharat ilayhi. Ya ganta ya ce ya ke Maryam, kin zo da abu mai girma. Ya ke uwa Harun, mahaifinki mun san cewa ba mutum banza ba ne, mahaifinki ba mutum ne banza ba ce, yanzu ke ce kike wannan abin. Sai ce kin taɓa ganin an shuka tsiro an sa abu ya fito, tsiro ya fito ba tare da an shuka shi ba? Ta ce ba ta taɓa gani ba. Sai ya ce to kin taɓa ganin an haifa ɗa ba tare da an aure ba? Ce ba taɓa gani ba. Sai ta ce amma tana da magana ɗaya. Ya ce me? Ta ce Annabi Adamu ai shi an haife shi ba tare da uba ba uwa. Ya ce to sai wane? Ta ce sai Hawwa'u. Ita fa ai ta ba uwa. Tun da dai wasu na cewa an ce da ta Annabi Adamu da aka ce to kaga a ce shi ne kamar ubanta, ita ba kuma uwa. Sai ya ce to yanzu ke na ji a shagon wannan maganan ya cika sami wannan ɗan. Ya ce kawai a ƙale. Sai ta ce to. Sai ta dai bata mishi magana ba, kawai sai ta nuna mishi Annabi Isa. Sai ga Annabi Isa ya gyara murya. Ce qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alni nabiyya waja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ai ko tun daga nan ya gane kai no wasa ba wasa kawai. Daga nan da kanshi ya salu ta saga ya gane kai wani abu mai girma ne. Ya goyi magana ɗan jariri ya magana ya furtar da bakin shi. Kawai daga nan suka ƙale ta, sai abin da ta yi suka ƙale ta ta tafi kawai. To a lokacin duk wanda yake da imani, a lokacin duk mai imani ya gane cewa wannan koto ikon Allah ne. Ba miji manta ne a ce ta zai ta yi wani aika aikan ne, to babu ta da a masallaci take zama kawai da fata ga cikin ne. To kuma sai wasu su ba su fahimta ka ba, sai da suka ɗan yawo ya magana Ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba. Sai suka kale kai, sun san wani al'amarin Allah ne, suka kale shi kawai. Kaga Annabi Isa Allah ya yi magana lokacin yana tsumman goyo. Kuma ba fa shi kaɗai ba ne, ya zo cewa labari ya ce mutane huɗu ne waɗanda suka yi magana lokacin suna tsumman goyo. Na farko dama shine Annabi Isa. Allah ya ce tukallimu nasu fil mahdi wa kahala. Na farko Annabi Isa ne. Na biyu kuma Ibn Mashida, dan Mashida. To in an ce mashida a yaren Larabci, mashida ana nufin cewa makitsa, mai yin kitso ake nufi. To ita mashida ta zamo cewa ita tana ma 'ya'yan Fir'auna ne kitso. Kaga a lokacin za a ce kai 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 tana ma 'ya'yan masu gata kitso, inda a lokacin Fir'auna yana jijin mulki ga dukiya, to ita take musu kitso. To kullum ita take zuwa ta musu kitso, kullum ita take musu kitso. Fir'auna shi ke kiranta ta zo ta ma 'ya'yan shi kitso. Sai kawai sai wata rana sai ta manta tana gidan Fir'auna ne. Sai targeshenta shine kibiya targeshe. To tana cikin musu kibiya, tana cikin musu kitso, sai wannan targeshen nata ya faɗi, kibiyan kitso. Sai ta ce ta si'a mun kafara bi ilahi Musa, ta isa mun kafara bi ilahi Musa. Ta ce wanda ya kafirce ma Annabi Musa ya taɓe. Kamar yadda za mu dinga cewa inna lillahi haka ko la ilaha illallah akan wani abu naka. Ko ita sai ta manta a gidan Fir'auna take, sai ta ce ta isa mun kafara bi ilahi Musa. Duk wanda ya kafirce ma Annabi Musa, Allahn Annabi Musa ya taɓe. Kai ‘ya'yanta suka ji a lokacin abin yana faɗi, sai ta ce ta isa man kafara bi ilahi Musa. Sai ta ɗauko, suka ce ke me suka ce? Sai ce ku ji me na ce ba? Suka ce a maimaita dai. Ta ce ta isa man kafara bi ilahi Musa. Suka ce kai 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 kai. Suka ɗau hanya duk gudu, suka je suka faɗa wa Fir'auna. Gashi wai mai musu kiɗo, kaji me take cewa? Wai ta isa man kafara bi ilahi Musa. To a nan za mu dakata, mun zo gobe za mu ji cikakken bayani akan wannan kissan ita mashida da abin da duk ta faru. Anan za mu dakata da fatan Allah kawo mana fahimta da ganewa. Allah saka mu iyayen da alkhairi, Allah saka mu malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kawo mana shak da wasu mun boci tsawon kwana lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tausayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, fakar, kaidi, sharri, makirci, hau, kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljanna. Allah zai mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.